الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna karatu a suratul Isra'i, kuma a suran Banu Isra'ila, kuma suran yana karantar da wato muqarana bainal ashiya, wato ilimin da mutum zai gane fari da baki. Kuma menene, akwai littattafai da ake rubuta su da Arabic. To kada mutum ya ga littafi ko a rubuta shi da Arabic, to sai ya tambaye maluma sun gaya masa wannan littafi ya halatta. Kar wani littafi ne wanda aka rubuta shi da Arabic kila, ko kuma wato cin mutuncin ƙasa ne, ko kuma cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko cin mutuncin addini, ko kuma cin mutuncin wato yan uwan mutane ne, cin mutuncin mutane ne aka rubuta shi. To dole sai ya tambaye maluma su gaya mishi yaya ya inganta, ya halatta, to sai a yi wannan. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya sa muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai ayan da muke magana a in ana so idan mutum wato wa'atizul qurba haqqahu, a in an ce dangi, wato dangi na kusa, ana son mutum ya zama danginsa ya yi amfani kamar yadda shari'a ya faɗa, ya ba ma danginsa haƙƙinsu. Na daga cikin ba ma dangi haƙƙi, a mutum ya gaida danginsa, ya gaishe su, ya je ya ziyarce su, kuma ya ware lokaci, tunda zamani ne wanda yara suna karatu logam, wato in sun gama wannan ga islamiyya, in sun gama wannan ga lesson, kaga babu lokaci da yara za su samu hutu. To idan ya zama lokacin hutu a shekara ya zo lokacin hutu, to sai mutum ya yi amfani da wannan dama wanda zai yi ƙoƙari ya taimaki 'yan uwansa, kuma ya yi ƙoƙari ya ziyarci 'yan uwansa, ya ɗauki 'yan uwa yara lokacin hutu, ka ɗauki yara ka je ka ce wannan ita ce gogo, wannan shine babba, wannan shine kawo, wannan shine, domin yara galibi ba sa ganewa sai dai uncle, ba sa amfani da Hausa, sai a ce wannan uncle ne, wannan jijinsa ne, wannan kaza ne. A'a, ka gaya masa da Hausa, ka gaya masa a al'adance, kafin nan kuma ko da za ka zamanantar da shi sai ka zamanantar da shi. To wannan in an yi haka, to wannan kuma kada mutum ya yadda ko da yana faɗa da 'yan uwansa, kada ya je nuna ma 'ya'yansa su gane yana faɗa da 'yan uwansa. Yana haifar da gaba wanda za ka ga gaban ana gado. Ina fata an gane, zai haifar da gaba wanda za a riƙa yin gadon shi. To don haka addinin musulunci baya son haka. Addinin musulunci yana son ko da akwai wato saɓanin harce na dangi, ko akwai saɓanin harce na 'yan uwa, wato kada ku yadda ku bar 'ya'yanku su gane cewa akwai gaba. In kun yi haka nan, kun shuka abin da ba za ku iya girbewa ba, kuma wato rayuwar 'ya'yan zai zama akwai matsala. Za su zama suna yin abin su mai da shi gado, zai zama 'Ya'ya su yi, wato iyaye su yi gaba, in sun mutu 'ya'yan kuma sai su ɗau gaban. Kila akwai wanda aka bashi wani tarihi sai ce to lokaci kaza wani kaza ne. Kuma ka yi amfani da ayoyin Ƙur'ani, ko mutum ya maka sharri kamar masa da alkhairi, ko da wani 'yan uwanku, ma'ana dangoganku.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Wato kar ku rama. Manzon Allah a shari'arsa, manzon Allah baya rama mugunta da mugunta. Idan an mishi abin da ba kyau ba zai rama ba. Da aka kashe masa wato su Sayidina Hamza, daga nan manzon Allah ya ce to ya saka doka, duk wani yaƙi da za a yi kar a yi ma gawa kisan gilla, kar a yi ma gawa a yanka shi a yi gutsi-gutsi da shi. Manzon Allah ya ce kar ku yi haka. Aka kashe Sayidina Hamza, aka yanka shi, aka tsaga ƙirjin shi, suka fitar da zuciyarsa, wannan zuciyarsa ɗin suka fitar da zuciyar. To sai manzon Allah da ya ga gawan Sayidina Hamza hankalin shi ya tashi, sai manzon Allah ya ce duk wani mai imani da Allah in zai kashe rai ko da a yaƙi ne, kada ya kashe, ya yi fata-fata da gawan. Wannan laifi ne a addinin musulunci, ina fata an gane. Saboda haka a yaƙi a musulunci ma ko za a yi ma, in ma za a yi yaƙin musulunci, balle ma yanzu ba a yin yaƙin musulunci, to ba a so a kashe 'ya'ya yara ƙanana, saboda ko a wajen Allah ma ba su da laifi. Annabi Musa suna tafiya da Khadir. Wannan Khadir ɗin suna tafiya a sahirin bahar, wato suna tafiya a gefen beach. Da suka yi tafiya bayan sun haye suka je Andakiya. Wannan Andakiya yana nan, yana boda, Andakiya yana boda da Turkey. A yaƙin duniya, lokacin kafin a yi yaƙin duniya, da Andakiyan tana ƙasa ne daban ita ma, amma daga baya ta koma hannun Turkey. To wannan Andakiya Annabi Isa ya taɓa tura manzannin saurin, sa'annan Annabi Musa shi ma ya taɓa tura mutane. Wannan Andakiyan nan tana nan har yanzu, Andakiya. To sai shi Khadir suna tafiya da Annabi Musa a Andakiya ɗin. Saboda haka sai ya ga wani yaro ƙarami suna wasa da 'yan uwansa, sai Khadir ya kama wannan yaron, aka ce sai ya yanka wuyan shi da wuƙa. Wasu suka ce ya riƙe shi ne ya fasa kanshi da bango, amma zance mafi inganci ya kashe shi ne amma da umarnin Allah. A dalilin kashe yaron da ya yin shi Khadir, Allah ya ce masa ka kashe wannan yaron, ubansa da uwansa 'yan aljanna ne, amma yaron zai girma ya zama ba hanyar Allah ba, kuma son shi zai ja su, iyayen za su zama su ma 'yan wuta. To ka kashe shi, bai ma ya je ya bar ya halakar da iyayen ba, zan ba su wani ɗa na gari, a kashe wannan yaron a canja shi. Sai Khadir ya kashe.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Aha. Ba, wato.
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Aha. To ba ni kaɗan kaɗan fasara musu su ji mana.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما.
Ko kun san fasara ma ba sai na yi bayani ba ko? Kace me?
فانطلقا.
Fanɗalaka wato yamshiyani ala sakhiril bahar, suna tafiya a gefen beach in ji Allah.
حتى إذا لقيا غلاما.
Hatta idza laqiya gulaman, wato sai suka tadda a gulaman, wato yara ƙanana, ma'asad, wato yaran da ba su balaga ba, lam yablugul hins, wato ba su balaga ba, babu shari'a, babu alƙalamin kudura a kansu.
فقتله.
Sai Aqadir sai ya kama wannan yaron ya kashe.
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس.
Sai Annabi Musa ya ce a qatalta nafsan, zaka kashe rai bi gairi nafsin? Ai ko a hukunci ma na Attaura wanda ya kashe wani a kashe shi ne. To amma yaron nan ai bai kashe ba, kuma zakiyatan, kuma yaron nan mai tsarki ne, ko a gujen Allah ma ba fara rubuta mishi zunubi ba.
لقد جئت شيئا نكرا.
Nukura. Ya ce in dai irin wannan neman ilimi ne tafiya da kai, kai ni ba na son irin wannan tafiya, ba zan yi tafiya da kai ba.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ya ce ka manta agreement ɗin farko da muka yi, ai lokacin da za a ɗauke ka a makarantar boko, Akwai constitution, akwai doka na makaranta, akwai doka. Duk makarantar da babu doka, ku rubuta ta rusasshiyar makaranta ne. Kun gane? Saboda haka makaranta doka shine idan malamai da suke karantarwa ku musu biyayya, ku girmama malaman ku. Amma malaman da suke karantar da ku ba kwa girmama su, to makarantar zai rushe. Ba kwa girmama principal, ba kwa girmama mata 'yan uwanku. Saboda haka ku dinga girmama, ku girmama wato maluman ku da suke karantar da ku, maluman ku na zaure ku girmama su. In kun je kun zauna a gaban su za ku ɗauki karatu, ku zauna ku yi zaman ladabi. Ina fata an gane. Duk ɗalibin da ya nemi ilimi a wajen malami, idan ya girmama malamin, karatunsa zai yi albarka. Amma duk ɗalibin da ya je neman ilimi ko a boko ne, ba ma addini ba tukuna, ko a boko ne yana walakanta malamansa, baya yin albarka. Amma idan ɗalibi yana girmama malamansa, to za ku ga yayi albarka. Ko da don haka in ka je gaban malami ko a zaure ne, karatun zaure wanda ake yi a ja baki, kai ka bi, ko kuma kai ka ja malami ya fasara, to ka zauna da ladabi. Kuma in za ku je irin wannan wuri, ku dan riƙe wani pocket money, ku dan ba su, ku ce malam ga sadaka. Shi irin wannan malaman ba za su tambaye ku ba. Amma kai ka je fes kana kamshin turare, ko sisi baka ba ma malamin zaure ba, kana zaune kana iya ka buɗe ahlari, Izziya, mudawwala, askari, haba mugu, haba muguwa, kina zuwa wajen malama kina ɗaukan karatu, kin zo da jakan littattafai, ke ma da kanki jakan buhu ko jakan abun nan, jakan leda na ainihin kina zuwa makarantar kullum da jaka, sai da yin kin je in ta zo kin mata karatu ba ki dan kawo mata ko dan kyautar taliya ko dan indomi ko dan makaroni ko dan basmati ko dan sadakan 5,000 ko dan 50,000, ba ki dan kawo mata sadaka. Kullum malaman tana zaune tana baki karatu, to ita in tana baki karatu in baki bata ba, ina za ta je ita kullum me za ta ci? Saboda haka muguntan ku ne in mun faɗa muku ku ce wai a'a kaza kaza, a'a ai dama haka duniya, waɗansu su je su nemi kuɗi, waɗansu kuma su tsaya su karantar da addini. In duka suka tafi malaman neman kuɗi za su tafi a bar addini, addini zai rushe. Waɗansu rabawa ake yi, waɗansu su tafi su je su karantar da ɗalibai, wasu su je kai ko kusan da ɗalibai suke shiga akwai ustazai, ustazai da suke ƙoƙari. Wani ustazi za ku gan shi yana zuwa ya shiga lungu ya je karantar, ya je wannan kuzazzabo ya je, ya je wannan ƙauye ya je. Ga arama ba na faɗa da alfahari. In za mu tafi da'awa duk tuwon da aka kawo za mu ci. Wata rana a kawo kunun suga bai ji ba, kunun tsamiya ne sai ka ji ana cewa malam za ku sha kunun tsamiya, sai mu ce za mu sha. Ba zagi amma ba za mu nuna fiskan mu ba. Sai mu kurɓa mu ce kai ai kunun tsamiyan nan ta fi daɗi. Sai su ji daɗi su ce kai ai malaman nan ba girman kai, suna son yin abincin mu. In ka zuba ayoyi alaran ya ja sai ka ji sun ce Allahu akbar, saboda baka yi kyaman su ba. Amma kana kyaman mutane, yaya mutane za su zo? Annabawa ba sa kyaman mutane. Annabi Nuhu nan kwana-kwanan nan mun karanta a suratul Hudu, Annabi Nuhu mutane suka ce ka kaure su. Me ce musu? Mana
وما أنا بطارد الذين آمنوا.
Ya ce ba zan iya koran waɗanda kuka umurce ni kama amartumuni, kamar yadda kuka ce in kore su, ba zan iya kore su don basu da kuɗi, basu da kayan sakawa, don ainihin kaskantattu ne, talakawa ne, ba zan iya kore su kamar yadda kuka umurce ni ba.
إنهم ملاقو ربهم.
Da mai kuɗi da mara kuɗi duk masu gamuwa da ubangiji su ne bil ba'si saboda tashin alkiyama.
ولكني أراكم قوما تجهلون.
Sai dai ina ganin ku da kuke cewa an kori talakawan nan ku jahilai ne. Yaya don mutum bai da kuɗi, bai saka kaya, bata saka hijabi toyowo ba, bata saka hijabi na nisa'u sunna ba, bata saka hijabi ainihin material mai kyau ba, in ta zo wajen zama ku hana ta wajen zama, ku tare ku yi babakere don hijabin ta guda ɗaya ne, ba ta samun kuɗi da za ta canja. Allah ya jarrabe su da rayuwa, sai ku ki ba su wajen zama, sai ku yi babakere in kun gansu. In kun saka kaya masu kyau, kun saka Holland, an zo ko wajen buki ko wajen suna, in an zo tana cewa assalamu alaikum, sai ka gani haka an banza da ita, an ga kayan da ta saka ba mai kyau ba kenan. Tana cewa tana tsoro tsoro assalamu alaikum, sai ka gani haka. Can wata mai dan imani sai ta ce wa alaikum. To ita ma da kanta.
Ma ba za ta zauna a wannan waje ba. Akwai mata masu irin wannan hali. Na rantse da Allah akwai mata, ku tambaya, sai dai in babu a Najeriya. Amma akwai matan da wallahi in ta ganki baki zo da kaya mai kyau ba, idan kika zo wajen gidan suna, to abincin da za a baki a gidan buki ma ba nama, sai dai a dan daura miki sobo. Amma wanda aka ganta da ɗan abubuwa, to ita ne za a kawo mata ɗan Five Alive, Chivita, ainihin wato drinks drinks masu kyau kyau, har da take away na juice, har da cinyan kaza za a bata. Wannan kuma da ta zo tana son cinyan kaza ma ba za a bata ba. Ba ɗan nama yanka beef, ba ɗan nama ma da za a bata. In ana abin da za ce ga wajen zaman ku can, iya iya, ga wajen zaman ku, iya iya, zo nan, zo ki zauna wajen zaman mu a kujera na.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne.
لا يسخر قوم من قوم.
Allah ya ce mata, Allah ya san halin mata, shi ya halicce mu, ya san halin kowa, ya san halin maza, ya san halin mata. Ka san mata kuwa? Mata, saboda akwai mata masu bautan duniya. In mace ta je ta shiga irin mata masu bautan duniyan nan, zanin da ta daura wallahi sun san zani. Su wannan aikin su bautan, amma bata san ayoyin Qur'ani nawa ba ne. In ka tike ta kace ayoyin Qur'ani nawa, surorin Qur'ani nawa, ta karanta maka da alamtar zuwa nasi bata iya ba. Amma duk wani zani, super wax, super Holland, in tana magana ma har da wani tsumbure baki tana ka super Holland aka saka a cikin kayan aure, super wax aka saka, akwatin ma baki gani ba. Ta rufe ido kawai tana shirya ƙarya, baki ga akwatin ba ma, ga kayan makeup, ga kayan kaza, ga kayan. To ta amsa tambayoyin mala'iku. Akwai tambayoyin mala'iku guda huɗu. Har ni sai an tambaye ni. In dai baki mutu ba, sai dai in kin mutu ranar Juma'a shine ba za a miki tambayoyin nan ba. Duk duniya wanda ya mutu in ranar Juma'a shine ba za a mishi tambayoyin nan ba. Har ni na rantse da Allah suka tare ki a ya kai ɗaya.
ثبتوا.
Na rantse da Allah, manzon Allah ya faɗa ko, idan suka tare ka a kabari suka ce maka madinuka, kaga kawai ka ce addinin musulunci nan ko, to baki sallah, baki salati. Kasa akwai matan da ba sa sallah fa, sunan su matan, sunan su na musulmai ne kawai, sunan musulmai ne amma ba sa sallah. Na rantse da Allah, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Tirmizi ko, mala'ikun nan in suka yi shot da kai suna miki tambayoyin nan baka amsa ba, suka yi miki, suka yi shot da ke, har da kukan, har masu rubutu haka suka rubuta, masu rubuta history suka ce idan suka yi shot da mutum sai ka ji mutum ya ce ha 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 ha. Ni dai ba ruwana, na faɗa sako, na faɗa sako, na sauke. Ban bi ku har sai na bi ku har gida ba. Na faɗa duk aikin da Allah ya ce in faɗa, na sani. Ko laifina ne in na zo zan ni ma na san laifina ne.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Ya ku mutane na, Ya ce in Allah ya kama ni, in ji Annabi Nuhu, to wane ne zai zo ya ƙwace ni a wajen Allah? Kuna cewa in kore su, talakawa ne.
أفلا تذكرون.
Afala tazakkaruna, ba za ku hankalta ba don su talakawa ne? Ai musulmai ne masu imani.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Kuma ai ni ban gaya muku cewa ni ne nake raba taskokin arziki, ai Allah ke raba taskokin arziki.
ولا أقول إني ملك.
Kuma ni Annabi Nuhu ban ce muku ni mala'iki ne daga sama ba.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Lan yutiya Allahu khaira.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Ban gaya muku cewa Allah ba zai ba su wani alkhairi ba. Dan mutum bai samu duniya ba, in ka samu lahira ba shikenan ba. Mu da mun sani ma, in dai za ka samu lahira ma, duk abin da yake hannunmu ma ya kare mana mu samu lahira. Ba mu tabbatar ba ne, kame kame ne. Muna tsammani ne dalilin wa'azin da muke yi na muna roƙon Allah ya gafarta, ya karɓi aikin da mu da ku, ya ba mu aljanna da mazajen ku. Na rantse da Allah, ran da muka shiga aljanna, muka yi sa'a, muka yi escape tambayoyin nan, muka shiga aljanna, haba, za ka ga budawa kuwa. Na rantse da Allah, lokacin ne mutum zai fantama. Amma yanzu a duniya ina fantamawa? Baka tabbatar ba ko ran Juma'a. In dai ba ran Juma'a ka mutu ba, sai an maka tambayoyin nan. Yanzu kai in za a maka tambayoyi, ko checking point ne aka saka kai, checking point mai zafi, ka sa abin da za a tambaye ka? Balle a gate na lahira za a maka tambaya. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, ku riƙe Allah, ku yi ma mazajen ku biyayya, ku bi Allah da takawa, ku ji dokokin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
In kun yi ma mazajen ku biyayya, aljanna kun samu aljanna, ba ruwanku da shan wahala a lahira. Kuma lahira har abada abidina ne, babu lokacin da za a yi rejecting azaba. In har mutum ya shiga azaba wajen tabbatacciyar Allah ka sa mu daga cikin masu wanda zaka ba su rahama.
آمين.
Saboda haka Allah madaukakin sarki yake ba da bayani a nan sai ce me?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Oho, ka ɗauko kisan Musa, Annabi Musa ne? To wannan ai ya kamata mu bar shi. Kai abin da main point ɗina shine wato da nace manzon Allah ya hana a kashe yara ƙanana, ya hana a kashe mutum a yanka shi gutsi-gutsi. Manzon Allah kai ya hana ku mata masu wankan gawa kada ku dinga wanke gawa kuna daddanne ta da ƙarfi saboda tana ji. Manzon Allah ya ce inda ka san mutum na da rai a karya ƙashinsa, to kar ku karya ƙashin gawa. Kun gane? Saboda idan mutum ya mutu, farko ko likitawa ku tambaye su, likitocin duniya, mu dai Qur'ani ya gaya mana akwai symptoms, alamomin da mutum zai mutu, kuma likitoci Allah ne ba su wannan ilimin. Ko ba shakka babu likita zai iya ganewa sauran kwana 3 ka mutu ko kwana kaza, zai dinga ganewa daga yanayin abubuwan ka da yake sauka zai gane. Amma abin da Allah ya gagara ba ɗau, mana ya ce babu wanda ya isa duk duniya ya yi wannan, shine ya ce babu wanda isa ya dawo da ran. Za dai ku gane za a mutu, wannan Qur'ani ya faɗa mana wannan, zaka gane mutu shekara 1445 Qur'ani saukan
وقيل من راق.
ya faɗa. Amma men damuwa, babban damuwa, to lokacin da mutum ya mutu ai jikin shi yana sandarewa. To in jikin shi yana sandarewa, manzon Allah ya ce in kun zo yi ba mutum wanka saboda ya sandare, ku yi amfani da ruwa limlim, ku dan dinga danna hannun da ruwa limlim, in kun jika shi sai ku dinga miƙar da hannun. Duk wanda kuka sani a duniya, psychology kawai a taƙaice, abin da in mutum duk wanda ya mutu, duk ni hanni in na mutu hannuna haka zai tsaya. Idan ya tsaya, fassaran shi shine duk abin da na nema a duniya kun ga hannuna a buɗe, na bar muku shi. Wa yake maganan gidaje, wa yake maganan motocin hawa, wa yake maganan kayan sakawa? Ba abin da mutum da wani galila ko wani gezina ko wani waye, ba abin ne wa. Alawayyon nan da kuke rena mutane in sun yi, tsaya kai, tsaya ma.
وكلهم نعم.
Tsaya ka tsaya, akwai magana da nake so na faɗa.
تشيك.
Wannan alawayyon nan wanda mata in sun saka sun zo cikin ku kuna rena sun nan, to alawayyon ne za a saka. Kuma ku kuna wai kuna in muna gaya muku magana kuna gani kuna cewa muna takura ku. Duk yan mata yan gayun nan na duniya da kuka sani, in an yi mutuwa ba sa wanke kawayensu yan gayu. Suna zaune ne a gefe suna kuka, wallahi tallahi wance ta wanda mai imani imani ma ta ce ta wula, wata kuma ta ce ta fada kwata, wata ta ce yau bakin wance kan ba mu san da zai yi a cikin ƙasa ba. Na rantse da Allah, duk wanda zai mutu ku tambaye masu wankan gawa, wani in zai mutu sai ya yi kashi zawayi fata-fata saboda balbalin bala'i na mutuwa. Wani ya yi ihu, wani ya yi amai, wani ya yi tumbuɗi, wani ya yi haka fa. Duk wanda yake mutuwa fa galibi haka fa, don ɓoyewa ake yi. Manzon Allah ne ya ce duk wanda ya je wanke gawa, wanda ya je wanke gawa, kar wani ya yadda abin da ya gani a wajen wanke gawa ya zo ya gaya ma mutane. Ba a so. Ko ka je wanke gawa ka ga wani tabo, ko ka ga wani ciwo, ko ka ga wani abu, sannan sai ku zo kuna faɗa ma mutane, ba a so. Ɓoyewa ake yi. Idan mutum ya zo zai mutu, duka wanda kuka ga zai mutu, ko attajiri ko malami ko mai kuɗi, in zai mutu za ku ga hannunsa haka. Lokacin da kuma aka zo haifan yaro, za ku ga hannun yaro a dunkule. Ai ku mata ne. Yaro ma'anan shi suna cewa yaro ya ce na zo tarawa ne, ga hannuna a dunkule, na zo tara dukiya ne a duniya. In ya mutu kuma sai ya bar hannun a buɗe. Ma'ana kun ga duk abin da na nema a duniya, su Holland, su fa Holland, wannan abin da zaki ma mijinki bala'i ki ce. Wata rana manzon Allah yana zaune,
صلى الله عليه وسلم.
suna na Aisha da sauran mata da su Hafsa suka zo suka ce masa, ai kawai mu tun da ka tashi ga jikinka ya nuna alaman taburma, ka kwanta ka nika mana duniyan nan. Yanzu kana son duniyan nan mu zama, ya kamata mu matan manzon Allah na ƙarshe, ya kamata muna da kuɗi muna fantamawa. Sai Allah ya ce gaya musu, idan duniyan suke so to manzo fa ya zo, shi ba duniya ba ne. Ka gaya musu in dai duniyan suke so. Aka gaya musu, da aka karanta suka ce mun yi saranda, mun yadda mu ba duniya muka zo nema ba, lahira muka nema.
Lahira muke nema. Ina fata an gane. In dai za ki yi rayuwar bin Allah da takawa, dole ki yi haƙuri da talaucin da za ki shiga. Sunna ne na bayin Allah wanda suka yi. In kamata ya yi, ai bai kamata a ce matan sahabbai sun ji wahala ba. Matan sahabbai in za su raka mazajen su ƙofa, za su ce kuma ba sa fushi ba kuɗi, mazan ba kuɗi ba, amma sai su raka su bakin ƙofa, irin sun yi hi hi babe, irin rakan nan, sai su ce inana nasbira ala ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah. Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Mai gida, in ka fita ka samu, ka kawo mana, in baka samu ba, ka dawo, muna lale marhabin. Akwai mata da na rantse da Allah, in ka dawo gida ba leda ko balangu ko tsirai ko kilishi ko ƴar tukunya ko kifi su kumbiya, wallahi sai ta ɓata rai. Akwai irin waɗannan matan. Amma akwai matan da kuma wallahi tallahi sai ka yi wata ma in baka kawo mata nama ba, bakinta alaikum, kuma ba za ta je ta yi gulma ba. Akwai kuma mai gulma, gulman mijinta take yi ba. Ai tana gulman mutane ma dan dama dama, kifi a ido. Mai gulman miji ba, da ta zo sai ta ce kuna ganin shi nan, sai ya fito kyal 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 din banza. Kullum a wahala, miyan mu ta bulun kiye muke yi, kuka zalla muke yi miya. Akwai matan da take gulman mijinta. To matan wannan zuriyan matan Annabi Nuhu ne. Duk matan da take gulman mijinta zuriyan matan Annabi Nuhu ne. Matan Annabi Nuhu ne ta yi gulman Annabi Nuhu, zuriyanta ne. Kun gane ko? Zuriyanta ne. Don haka kada mata ku dinga gulman mazajenku. In mijinki ya kawo, ba kowanne miji idan yana da abun da zai ciyar ma matansa su ji daɗi, wallahi zai kawo. In bai samu ba, duro kai. Akwai maza masu rowa, amma ai Abu Safiyanu ba shine marowaci ba a tarihi? Ai sarki ne a Makka kuma marowaci ne. Manzon Allah ya faɗa. Wata tana zawarci, tana buduru, wato bazawara, tana zawarci, sai ta ce ma manzon Allah, manzon Allah, ka zaɓa mini cikin zawara wannan wanne ne zan aura. Sai manzon Allah ya ce to ki faɗa su waye da waye. Ta ce akwai Abu Safiyanu, akwai Talha, akwai, ta irga mutum uku. Ta ce duk suna zuwa gujena, suna sona. Sai ce to ni abin da zan baki shawara, Abu Safiyanu in ma ɗan shi ne zai iya gadar ruwan, idan kuma ba shi ɗin ne da kanshi to marowaci ne, yana da ƙoron abinci. Amma wannan wane shi kuma wane fa yana da faɗa, in kin yi abu yanzu zai gaggaura miki mari, ki hankali, zai nan naushe ki ya shot da ke, ki hankali. Amma wane kuma shi bai da ko sisi. Sai ta ce to wanne ka zaɓa? Ya ce to ni ne na gaya miki, to ka zaɓa mini. Sai ce to ki ɗauki wanda bai da ko sisi. To su matanmu na zamani 2024 su kuma da miji ya yi kuɗi ya ƙara aure, gare ya zama a talaka har ya mutu a cikin wahala. Wata ma sai ta ce wai kaji kaji, ba wannan malami yake bin sa ba, wai gemu malamin kamo biyu haka yana bin, yana zazzare ido, yanzu zai zuga shi ya ƙara aure. Ta haka na ga yana bin shi, yana abokantaka da wannan malami yanzu nan. Sai ta ce ke raba su ake yi da malaman nan, raba su ake yi, ki nemo sharri ki maka. Can in ta ga dama sai ta zo, in malami ya zo kai mata akwai sharri, in ta ga dama kai malami yana shiga, assalamu alaikum, wani baya nan ne? Ya ce eh. Ya ce kai malam, wallahi kai malam kana da kirki fa, shikenan. Ya ce eh, ake ma kina da kirki. In mai gidan ya zo ta ce ai abokin ka ya ce ina da kirki, wallahi ina da kirki, ta yabo na wallahi. Nan ma ya zo na muka yi ta hira, sai mai gidan ya kuma raba ki. Za ta raba su, za ta raba su. Kirzan mata akwai kirza kawai, duk matan duniya suna da kirza, sai dai wanda Allah ya cire mata ba za ta yi ba sai ta ƙi yi. Shi ba jami'a ake yi ba, shi automatic ne, yana kwakwalwar mata ne. Amma wanda Allah ya sa mata albarka ba za ta yi wannan ba. Ina fata an gane. Amma na san matan Najeriya ba sa kirsa, ba sa kirsa. To yanzu mu je ayan Qur'ani da kake magana.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
To yanzu mun riga mun ji za a bawa ainihin wato wanda kuke uba ɗaya ka kyautata mishi, ka zo ka bama wanda kake uwa ɗaya da shi, 'ya'yan kawunai da 'ya'yan gwaggwanai ka ba su. Wannan shine atizul qurba haqqahu. To daga nan kuma mun gane sai miskin, wato sai kuma ka zo ka bawa miskini. Duk mata muka gano cewa matan da bata da aure sunanta miskiniya ne.
Haka komin kuɗinta, ko tana da Prado, tana da Land Cruiser, tana da Lexus, tana da Acura, kun gane ko? Duka waɗannan motoci ne na zamani. Tana da Mercedes 2024 latest new model, tana da shi. Malamai suka ce Annabi sallallahu ya ce miskinun miskinun, kun gane? Miskini ya ce, haka manzon Allah sallallahu ya faɗa. Don haka mata sai aka ɗaga darajar mata masu aure. Mata masu aure suna da daraja ƙwarai da gaske a Alƙur'ani. Saboda haka to bayan kun yi wannan,
ولا تبذر تبذيرا.
To wala tubazzir tabazira, da mu maza da ku mata, amma an fi magana da mata, mata masu ɓata abincin miji, mata masu smuggling abincin su saida, mata masu ana wahalar masara kaga ta kulla a ɗan kwali ko a ɗan kwano, in ta leƙa ta ga ba kowa sai ta ce ga ɗan wannan masara a je a saida abincin miji. Mata masu saida taliyan miji, mata masu saida shinkafa Jamila yar Hausa, wato namiji shinkafa. Kasan akwai matan da su sun wuce sai da abinci, akwai mata kuma wanda su sana'ansu sai sun sai da abincin miji. A dokar musulunci mace bata isa ta ba da kyautar kayan miji ba sai ta tambaye shi. Ko za ta ba da kyauta sai ta tambaye miji. Ina fata an gane. A dokan mata, a dokan musulunci, mata ta zauna idan mijinta ya zo zai ci abinci, ta zo gefen shi na dama ta zauna. Idan ta zauna a gefen shi na dama, in bata ci ba su ci tare. Manzon Allah yana cin abinci da Nana Aisha, ta ce muna cin abinci amma ba na bari shi babba. A shari'ar musulunci babba ne yake fara sa hannu a abinci, kuma babba ne yake fara cire hannu a abinci sai bar ma na ƙasa. Nana shi ta ce manzon Allah shine zai fara cin abincin, sannan in yana ci, in akwai nama a cikin abincin, ta ce sai in haɗa, in mu biyu ne da shi ba kowa, sai in haɗa naman sai in sa a bakina. In na sa a bakina sai in kawo naman kusa da bakin shi, sai ya haɗa bakin shi shi ma, sai mu ja mu tsinka. Kenan mun samu fiƙi'u, idan gida ba yara ba kowa wanda za su kalla, saboda in shekaru ya ɗan ja, ko da za ku yi soyayya da mai gida ki ɗan ɓoye, saboda yaro ƙananan nan, yara ƙanana ba a so suna kallon abin da za ku yi na soyayya. Ina fata an gane. Saboda shi yaro ba ruwansa. Kamar inda na taɓa gaya muku, wani yana ma matarsa soyayya, in ya zo in yayi sallama, in matan ta yi sallama, assalamu alaikum, sai matan ta je da gudu, oyoyo oyoyo dali, sai ta yi tsalle sai ta rungume shi, shi kuma sai ya daga ta yi mata wasa. Da suka haifi yaron, yaron kuma ya fara magana. To shi yaron da ya ji baba ya ce assalamu alaikum, sai ya ga maman ta fita a guje. Daman kullum tana fita baya gani ko yana bacci ko ya je ko an aje shi a wani ɗaki. Da ya ga maman ta fita a guje sai ya bi ta, yana bin ta tiryan tiryan tiryan, kawai sai ya ga ta je ta yi sufa ta rungumi baban. Kawai sai baban ya ɗaga ta irin inda ake wasan nan, ya ɗaga ta ya hogin nata ya kiss, sai ya ce shege baba. Baba baba. So yara ba a wasan ba a ma yara wasa haka a ido suna kallo. Ina fata an gane. Shi yasa a dokar musulunci, ko idan gidan akwai yara, laifi ne mata ta saka leggings ta yi low waist. Su maza su suke yin ass down, amma mata su suna yin low waist, to ba a so ta saka. Idan akwai yara a cikin gida, kada ta saka bone short, irin wannan wando ɗan gajere ɗin nan, kun gane, matsatsen wandon nan ba a sawa. Akwai designer kaya na bacci. Idan yaran sai sun yi bacci za ta saka kayan baccin, ba za ta saka shi ba lokacin. Don kayan bacci Turawa sun saka, akwai maroon color, akwai red color, akwai green color, akwai pink color, duka wannan color ne na bacci. Kun gane ko? So saboda haka kuma idan miji yana zaune a dining table, idan miji yana zaune a dining table a musulunci, mata idan kika zo kika zauna dining table mai kujera guda shida ko mai kujera guda takwas, idan kujera guda takwas ne, kaga to kujera zai zama ɗaya a nan, Musa kujera mai dining table mai kujera 10 ya rage ku kuma sai ku mai da shi mai kujera huɗu ko mai kujera shida. Bari yi mai kujera 10. To yanzu dining table mai kujera 10 ne, to kujera ɗaya ta nan, kujera ɗaya ta nan, sauran nawa? Sauran takwas ko? To takwas ta gefen arama, takwas ta gefen mai kyamara, ya zama nawa? 10 ko? To kujeran mai gida shi ne yake nan waje guda ɗayan. To wanda take girki Idan matan biyu ne ana zaman cin abinci a dining table, wanda take girki ita za ta zauna a gefen mai gida ta hannun dama. Idan mai gida kuma ya zo da abokanai strangers, abokanansa baƙi, kaga lokacin mata ita za ta koma gefe, ba za ta ci abinci da su ba. To na dama, na hannun daman ogan shine zai zauna a gefen dama, a gefen daman mai gida, bakon mai gida. Ina fata an gane. Su Turawa haka suka tsara, haka suka tsara gado. Wannan gado, idan miji ya kwanta a gado, lokacin da ya kwanta, idan ya kwanta, zai kwanta ta gefen dama, side bed drawer na gefen mai gida din, ba drawer guda biyu ba ne? To gefen mai gida shine zai aje agogon shi, zai aje zoben shi, zai aje wallet din shi, zai aje wayansa. Amma shi wayansa ba zai kulle ba, ba zai sa a silent ba, ba zai sa a fly mode ba. Amma mata, wannan drawer za ta cire dan kunnenta, warwaronta, kayan makeup ɗinta za ta aje a wannan drawer. Amma wayanta za ta saka shi a fly mode ita. Daga miji ya zo, waya baya aiki. Ku kuma yan uwa ku sani cewa ba a ba ma mata sako mai gidanta na gidan. Lokacin za a yi soyayya, ma mai gida ne ake bugawa waya. Don haka shi yasa shari'a bai dai kashe wayansa ba. Kun gane ko? Idan kuka buga ba direct ma matan ba ne. Duk matan da take buga ma mata direct da dare, mijinta yana nan, ya nuna matan bata san tarbiyya ba. Saboda idan ta cakuɓa mata hankali, za ta yi ta ihu da daren, balle a ce an yi mutuwa, za ta yi ta ihu. Amma mu maza muna da dauriya, za a iya faɗan wani babban damuwa, namiji yana iya dakewa. Da wannan ne a kwanciyar musulunci da aka ce a kwanta dama. Idan kana da mata, wannan fa ina magana mata masu aure, masu aure nake magana. Idan miji ya zo ya kwanta ta gefen dama, matan ta gefen hagu za ta kwanta, kanta za ta zo ta ɗaura shi daidai kusa da hannunta, sannan kunninta, wannan kunninta za ta manna shi zuciyar ɗan adam. Duk wani ɗan adam, mafi yawa mutanen duniya, zuciyar yana gefen hagu ne. To idan ya kwanta ta gefen dama haka, zuciyar zai balance, zai zauna balance. To idan ta zo ta kwantar da kanta ta wannan kwanciyar ta gefen damansa ɗin nan, in ya kwanta, to kunninta zai zama yana kusa da zuciyarsa. To za ta dinga jin zuciyarsa yadda yake bugawa, bip bip bip. Idan ta je yana bugawa tip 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 tip, to ya zo da damuwa mai gidan, kar ta kawo mishi damuwa. Sai ta yi ƙoƙari ta dinga rarrashin shi, mai gida, menene kake so? Duk duniya, bari in gaya muku wani abu, ko kai president ne, mata ne za ta iya caɓoɓa maka zuciya, amma duk duniya in kana president babu wanda isa ya bata maka rai sai dai wani shugaban wani ƙasa. Kowa na tsoronka, ana bin umarni, amma matan oga za ta iya yi, matan doctor za ta iya bata mishi rai, matan ɗan sanda za ta iya bata mishi rai. Kana ɗan sanda, kana aiki, wani mutum ne zai zo ya maka, ba za ka sa kama shi ba. Kana general, wani mutum ne zai zo ya bata maka rai? Sai yar matan ka yar kurkuku hakan nan, ita za ta bata maka rai. Kana malami, ka gama kwalliya, ka gama komai, za ka tafi wa'azi ranar Juma'a, za ka tafi masallaci, ka ɗauki kuɗu ba, he yar guntuwan matanka ne za ta bata maka rai. In ba ita ba, ba wanda ya sai bata maka rai. Yau aka ji suna raga ka.
وقالت امرأة فرعون.
Gaya musu mana lokacin da matan Asiya, wato matan Fir'auna, sai ta ce,
قرة عين لي ولك.
wannan Sheikh Mujahid ya ce tana make-up da yamma ne wannan abun ya faru, da ita tana make-up. Ana son mata su dinga yin kwalliya. Nan wannan ayan abun da ke nunawa, tana kwalliya, tana cikin kwalliya, tana gyara jikinta, tana gyaggyara fuskanta, ga ta nan bata aihu ba, tana nan fes, komai ram yana nan, full option. Saboda haka kawai sai tana cikin gyara jikinta, kawai sai ta ji Fir'auna yana cewa me?
قرة عين لي ولك.
Sai ta ce, sai ta ji, wato sai ta zo, wato akwai abin da ya faru ne sai da ta faɗa wannan maganan. Amma tun da ka kaka wannan, bari in fassara wannan abin da ka faɗa.
وقالت امرأة فرعون.
Wato sai matan Fir'auna sai ta ce,
قرة عين لي ولك.
wato ya kai sanyin nutsuwan ido gare ni. Nan fiƙi malamai suka ce duk matan da ka ganta tana kuka, idan aka ka kara hannunka bayan yatsanka nan, in ka kara a hawayen, in ka ji hawayen na da ɗumi, kukan bakin ciki ne. Amma idan ka ji hawayen na da sanyi, to kukan farin ciki ne. Shi yasa idan aka zo aka tambayi budurwa, kina son shi, aka kira ta, iyaye suka kira ta, kina son wannan? To in kuka ga tana kuka, sai tsoffi su je su taɓa hawayen.
In sun taba hawaye, in hawayen da ɗumi to ba ta son shi, amma idan hawayen da sanyi to tana son shi ne ko da tana kuka. Kun gane? Sai malaman fuqa'u suka ce wato in aka tambaye mace ta yi shuru kuma ta ƙi ba da amsa don ga mutane a wurin, ma'ana sukuto arriba, wato shurunta yadda ne tana son shi amsa. Kaji addinin musulunci, Islam is a complete way of life. Wannan addinin musulunci ne ke irin waɗannan maganganu. To yanzu ga matan Fir'auna ta ce,
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا.
kar ku kashe wannan yaro, a sa an yanfa'ana, zai amfane mu,
أو نتخذه ولدا.
ko kuma mu riƙe shi ya zama ɗa, kaga ba mu aihu da kai ba.
وهم لا يشعرون.
Allah ya ce ba su sani ba, shine Musa kallamullah, mai magana da Allah. Sai Fir'auna ya ce to yanzu tunda madam kin yi magana, to za mu bar wannan yaro, ba za mu abin nan kashe shi ba, za mu rene shi. Amma yanzu ya kamata ai a nemo wanda za ta shayar da shi. To ya kashe jirajirai 12,000, kuma bai sha mishi kai ba. Lokacin Fir'auna ana matsa rake, ana yin mazar kwaila. To tikar raken sai a dinga tara dos ɗin. Kuga yanzu dos ɗin rake ana yin takarda, ana yin silin, ana yin abubuwa. To lokacin su kuma dos ɗin sai su tara. To matan da suke tsoro kar Fir'auna ya zo kashe musu yara, sai su zo su aihu, sai su cusa shi a cikin wannan dos ɗin. Su ce da a kashe su suna kallo, gara a cusa shi a cikin wannan dottin raken ya mutu da kanshi ya fi, amma takaici a kashe musu yaro su ba za su yadda ba. Domin Fir'auna har ya bari midwifery suka gane cewa baki kawo yaron ba, suka gane kina da ciki, da ke da uwan da baban da ke yaron duk za a kashe ku. Haka ya saka doka a nan Misira, Egypt, nan Egypt. Amma sai dai Egypt din abun nan kadima ne, tsohuwan Egypt. Kun gane ko? Tsohuwan Egypt, ba sabuwan Egypt din ba ne yanzu, tsohuwan Egypt din ne. Kun gane ko? Sai dai idan mun zo muna karatu a tarihin za mu tambaye su a littattafai su gaya mana cewa map geographers su gaya mana cewa ina ne tsohuwan Egypt din yake da sabuwan Egypt din, tafiyan kaza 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 nawa ne. Sun gaya mana har da filin da aka yi wasa, sunan filin stadium da Fir'auna ya sa aka yi betting, aka yi kurel da Annabi Musa, duk sun gaya mana har da sunan stadium din sanda suka gaya mana malaman tarihi. Su malaman musulunci sun riga sun gama abubuwa. Kace me?
ولا تبذر تبذيرا.
Shine malamai suka ce duk matan da take ɗaukan abinci, ana so mata ta gane idan ta zo ka ta zo ta ɗauko plate ta zuba ma miji abinci mara biyu, ba zai iya ci ba. In ta ya bari kamar almabazaranci ne. Idan mara ɗaya zai ci, ɗan sa mishi mara ɗaya. Idan service spoon ne, ta karfata mishi service spoon guda ɗaya, wani ake saka mishi white rice ya ishe shi, ko jollof rice ya ishe shi. Mata ana so ta gane mijinta yaya cin abincinsa, shi yasa ake son mata ta zauna da miji su ci abinci tare. In ta manna kirjinta a kirjinsa, in ta je yana bugawa pat pat, a hankali yana bugawa tip tip, normal bugawa, to ta nemi tambayan da take so duk ta tambaye shi. Kuma yana sa miji ya ƙara son mata in ta ɗan mannu da ishi, ta ɗan kwanta ƙirjinta a wajen zuciyar sannan yana ƙara son ta. Amma ga 6 by 6 gado, ga 7 by 7 gado, ko Italian bed gado, wata sai ta kwanta ta can, sai ta dungula kafanta tana chatting. Mijin na kwance, ita ma tana chatting. Wayo, kin mutu, kin faɗi a kwanciyar musulunci. Ba haka ba. Kwantar da kirjinki zaki je ki kwantar da zuciyarki, kar ki daura mishi nauyinki kuma duka. Kwanciyar style ne, ku tambaye mata su koya muku. Ni ba baby sawa nake magana ba, matan aure nake. Wannan karatu na mata aure ne. Kar wata ta zo da ce haka na faɗa a dinga kwantawa, ba haka ni akan matan aure nake magana. Saboda haka malamai suka ce to in kin ji zuciyar na bugawa bib bib bib, kar ki tambaye shi anko. Ka san akwai matan da in ta ga ka karɓi albashi, wallahi tallahi sai kuɗin ka ya ƙare. Sai ta ji ka ce mata wallahi ban da ko sisi yau ni kaza. Akwai matan da muguwa ne ma, sai ta ji ka ce ka bata bashi, sai ka ce mata wai ki bani bashi, shine zuciyarta zai kwanta, za ta ce na lashe kuɗin. Akwai matan da baba in suka zo suka ce, in suna hira cikin mata, ta ce ke me sirrin ne mijinki komai sai ya miki, me sirrin ne? Wato kenan akwai boka kenan.
Me sirri ne? Sai ta ce akwai kuma wata, sai ka ta ce haba ai miji zafi ake bashi, wuta ba a kakkauta mishi. Ai miji kika zama kina miji sake miji fiska, kina dan jin tsoro, kina roƙon shi, ki buɗe wuta ki ɓata rai. Akwai matan da wallahi in ka shigo gida in ta tambaye anko baka saya mata ba, to rana haka za ta zauna da bakinta. To ki je ki kalli bakinki a madubi, kin yi haka da bakinki haka ina kyau, haka je ka je ka nemi wata abunka, ka zo zan baka sadaki. Tunda ko ba ku ba ma mazajen ku sadaki. Waye ta ba mu miji sadaki tun daga wancan shekaran zuwa yanzu? Ku kawo mata 10 suna da kyautan 20,000 20,000. Babu. Duk taron matan nan ba wanda Allah tun daga shekaran baya mata 10 kawai nake so in gani. Mata 10 za mu tambaye mazajensu. In an samu mata 10 wanda suka ba mu mazajensu sada. Ka raba da layan Qur'ani.
ولا تبذر تبذيرا.
Kada mata ku dinga dafa abinci, yanzu abinci yayi tsada. Mun ji buhun suga dubu ɗaya.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
Mun ji yanzu suga buhun suga 72,000. Allah ya muku albarka.
Amin.
Saboda haka a dokan musulunci miji ya je ya sayo buhun suga 72,000. 72,000. Yanzu 72,000 albashin shi nawa? Yanzu kin zo kin ɗauko buhun suga a 72, buhu 72,000. Yanzu idan baki san yadda zaki yi ki gama buhun sugan nan a wata ba Ramadana ya zai yi? Kuma wata ɗaya ne. Ya zai yi? Ya je ya sayi buhun shinkafa. Nawa buhun shinkafa? 35 kg. Nawa? Eh? To yanzu ya sayo buhun shinkafa, ya sayo buhun suga. Idan mata mai almubazzaranci, yaya zai yi da abincin? Ya zai yi da abincin? Don Allah ba ku sa shi wahala ba? Bari in gaya muku wani maganan da ba ku taɓa ji ba. Ku tambaye aramomin nan in albashi ne za a ba su, nawa ne albashinsu? Ku tambaye malaman islamiyya nawa kuke biyan su albashi? Ku tambaye malaman makaranta nawa kuke biyan su albashi? Ku tambaye limamai nawa kuke biyan su albashi? Ga buhun suga 72,000, ga buhun shinkafa dubu nawa? 60,000, ga buhun gero 42,000. 50? 50 baba. Buhun gero 52,000. Buhun masara nawa?
70,000.
50,000. To yanzu albashin kaf idan aka yi a wata ya za a yi a ci abinci a ƙoshi? To ana son mata ta zama tana da economic. Akwai mazaje, akwai matan da ba mazaje in sun je sun sayi mudun masara mudu 3, sai su je su auni mudun dusa, dusa guda 2 kuma sai a hada a niƙe. Wannan dusa da ake ba mu akuya, ɓe ɗon hokka bewa, ɓe ɗon hokka puccu, suna ba ɓe ɗon hokka nagge. Shine dusan nan shine yanzu ake lallabawa saboda economic, saboda rayuwa ta yi matsatsi. To idan mata kika zama mai gida ya kawo miki kaya kina albabazaranci da shi, kina kyauta, kin kyautata ma kanki, ko ba ja aya ba, ba ja hadisi ba, ba ma sai an ja aya ba. Kai malami ma yaushe ma za ka zauna kana wani kakale kakale? Kawai gaya musu zahiri gashi nan in practical, ba sai an yi theory ba, ba sai an yi karatu an ja aya ba. Ke yanzu don Allah kin yi adalci, za ki lallaba ba? Idan ke mai lallabawa ne buhun sugan sannan inda da hali ki kashi wata 2. Akwai mata masu kyautan magi, sai ta ɗan leko daga katanga ko daga danga, ko ta ɗan turo wani yaro da ɗan katon kai, je ka karɓo min magi a wajen wance. Wata a ce ba ne aro, wata kuma kyauta ne, sai ta ce gashi na baki, ai ni mijina kullum kawa yake yi, na rantse da Allah zaki biya shi. In zaki ba da kyautan magin miji sai kin tambaye miji. In zaki bai da kyautan shinkafa gwangwami 5 ko gwangwami 3, dan auna min gwangwamin shinkafa dan gari, ko kuma tuwo na ya tsinke dan bani gari, tambaye miji. In kin bata ko sai kin gaya ma miji. Idan kika yi shiru zaki je ki biya ranar da babu abun biya. Ba a ɗaukan abun miji wanda ba amfani da shi za a yi na gida ba. Manzon Allah ya gaya ma, ya ce ma matan Abu Safiyanu, ya ce ki ɗauki Abincin daidai wanda zai miki amfani, kar ki ɗiba kuɗin da zai wuce. Ta ce ga kuɗi a akwati, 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 ya aje kuɗi. Amma kuma ni kuma kaga ni babana Utbatu bin Rabi, babana Bultubuloniya ne na Qurayshawa. Na saba jin daɗi, na saba cin daɗi. Kuma ya zo ya aure ni, abincin ma kuma ga baƙi, kuma abincin baya isa na. Shi ya ce to ɗiba abincin daidai, ki ɗiba kuɗin daidai abincin, tun daga kuɗin ki ɗiba amma na abincin. Amma kar ki zuba adashe da shi, kar ki sayi kayan makeup, kar ki je ki sayi sabulun tura, kar ki je ki sayi lotion, kar ki je ki sayi cream, kar ki je ki sayi powder, kar ki je ki sayi kaza. Babu laifi ran Juma'a in mai gida ya tawaru masa ya ci riba, in zai sayo miki tsire, ki ce yau kana so min tsire, a dan sayo mini kayan kwalliya. Akwai matan da ma an siya musu kayan kwalliya ma tana nan tana tsami kullum, tana nan zaka ga kuda ko ta ina bubi kuda ya yi yu ta nan da ita yi kullum kamar ta yi tusa, bata gyara gida. Ba so haka. Ga turaren yar tsinke, turaren yar tsinken nan wanda turaren ciyawa da Annabi Adamu ya sauka a Hindu, turaren itacen duk sai zama itacen ciyawa, wato itacen sai zama duka na kamshi, sai a ƙara masa turare in an dafa shi da shi. Ku tambaye mutanen Maiduguri, suna yin humra, suna yin turaren tsinke, suna yin turaren ciyawa, turaren kiraren itace suna yi. In kin dan barbada sai ya dinga kamshi. Ba nan wata mata ta zo ta barbada turaren a ɗakin Ka'aba ya kama wuta ba, lokacin kafin manzon Allah a haife shi da shekara 30, kafin a bashi annabta da shekara 5 ba, ɗakin Kaban ya kama wuta. Wannan ɗakin Kaban an turaren wuta ta zo za ta saka ma gumaka, ɗakin Kaban ya kama da wuta. Gunki ma an sa mishi turaren wuta, bellanta na ɗakin ki ba za ki saka ma mai gidan ki ji ba. Mala'iku suna son kamshi, bai ura, suna so su dinga jin kamshi. In dai gidanki ne ba fita za ki yi ba, sa turare dukkan gujen jikinki, ki rikita wajen. Kuma karki sa ɗan goma, ɗan goma yana sa ko Binta Sudan yana sa ciwon kai. Karki sa irin wannan turaren, ko ki samu irin turaren mai miski, turaren miski, jan turaren nan na tsafi na bori, turare jan turaren miskin nan, ki je wata sai ta je ta shafa. A'a, ko turaren miskin ma akwai na tsarki, akwai na shafawa a jiki, kun gane? Sannan kuma akwai na aljannu da ya kashi kawai, akwai dabba juda, turaren juda, ina fata an gane. Miskin nan in na zo zan yi bayani shi. Ba haka ku mata ku zauna haka. Da haka idan mai gida za ki zo sai ki kwanta kusa da kirjinsa. In kin kwanta, in kin ji ƙirjin na bugawa dip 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 dip, to sai ki tambaye shi. Amma in yana bugawa dip dip dip, kar ki tambaye shi, kar ki yadda ki magana, ki ta taba jikin shi, ki ta taba shi kamar yadda kule yake taba mutum, har zuciyar shi sai ya kwanta. Me yake damun ka mai gida? Zai gaya miki. Kuma malamai suka ce matanka ta zo ta kwanta a kirjinka, kai ma kana taba kanta, to za ta dinga zuba maka surutu iri-iri, za ka ji sirri iri, bayanai iri-iri, a baraɗi layi layi duk za ta zuba maka. Su BBC, Voice America, Deutsche Welle, Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, don za ka samu labarai. Yana ƙara soyayya in kina so. Amma wata za ta ce wallahi baya so na, to ke ba kya zuwa kusa da shi, ba kya zuwa kusa da mai gida. Nana shi ta ce ni ina kai wa manzon Allah ruwa, mu muke kai mishi ruwa. Wata fa mijin fa sai dai da kanshi ya ɗauki ruwan wanka ya kai bayan ɗaki. Ke wani irin muguwa ne? Tunda ba toilet system ba ne, ba za ki kai mishi ruwan wanka ba. Wai in ga dama sai ta ce Ladidi, ga babanki ya zo ki kai mishi ruwa wanka. Kin mutu, kin faɗi zero. Nana shi ta ce da kanmu muke ɗauko abinci mu kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zuba kuma mu ci tare da manzon Allah. Amma wata sai ta ce ma ‘yarta wai ga babanki yana buƙata ki kawo mishi ruwa. Wannan ba kai sa'an mata ba, sai za ka yi aure irin wannan matan kishin bala'i. Duk kayan da yake shogles ɗinta, in ta je za ka yi aure, dinner set ɗinta, cirrhosis ɗinta, duk za dinga sayarwa. To ke da Allah ɗan gaya min sirri, yaya har yanzu kina zama da miji? Ai akwai matan da halittanta ne Allah ya sa kawai mijinta, ita miji mata ɗaya ke so, ba ruwansa, baya buƙatar ƙarawa. Ba sirri ba ne take da shi wai na hana mijinta ƙara aure.
Bari in gaya miki, kuma na rantse da Allah, in miji yana so ya aure, duk balbalin bala'in ki sai dai in ba a rubuta mishi ba. In dai mala'iku sun rubuta, Allah ya rubuta kadara, wallahi sai ya aure. Kawai ki saranda, kawai ki bi dokokin Allah. To me ruwanki ma ke da kika more ma za ki bar mata sudi? Me ma za ki gaba? Ba rahama, ki tsangwami jatumarsa, ki tsangwame shi. In ya zo ya ce assalamu alaikum, kina faɗa da mala'iku, kullum ana tsine miki. In mai gida ce assalamu alaikum, sai ce ina sallama fa, an giya amsa din. Ka je gujin da za a amsa maka, ba ka je ka gama hiranka ba za ka dawo. In ka samu mata shaidanu har su na wannan mai gida suke yi idan ya dawo yawo. Wallahi ba kyau irin wannan tajassas ba kyau a addinin musulunci. Tajassas, akwai matan da in mijinta ya yi sabon aure, na rantse da Allah in gidan ɗaya ne, ta hana kanta bacci kwana 7 nan. Ka san in an kai sabon aure, in amarya ne, budurwa ne, kwana 7 a cikin ɗakin ango yake. To kai ango, kai ka je sabon amarya wajen, ba dole kai mata duk karen da ka sani na duniya ba za ka sake mata ba. Don ka samu ara mai ce dole. A mata ana ba ku san wani abu ba. Nana Aisha ta taba tutse manzon Allah, duk da suna cewa maganan bai inganta ba, amma ta taba tutse manzon Allah, mata ta ritsa manzon Allah, ta ce manzon Allah, manzon Allah, tunda kana son babana, wa ka fi so a cikin maza? Ka fi son babana, to a cikin matanka kuma yanzu ga kana da mata guda 9, a cikin matanka to wa ka fi so? Yace ai na fi son ki mana. Sai ta ce to abin da nake so ka mini guda ɗaya, ka fi so na? Eh. Ka fi so na? Eh. To ina so idan ka zo, in an taro, ana zuwa ana cin abinci, ana taruwa, ran da wanda take da girki sai a zo gidanta, kowa ya kawo abinci. A gidan wanda take da girki ne ake taruwa. Amma wanda take da girki a gidan manzon Allah, ita tana zama a gefen manzon Allah ne na dama. To in an zo an taru, sauran matan kuma sai su zauna, kuma kowa za ta kawo abincinta ita ma, amma ana fara cin abincin wanda take da girki ne. Haka a gidan manzon Allah ake yi. Kuna gane wannan fikihu? To sai ta ce ina so in an zo da dare hira an taru, ka tashi zan yi maka tambaya a cikin mutane, a cikin matan, zan cewa ka fi so, don Allah ka ce mini, ka ce ka faɗa maganar da ka faɗa mu biyu da kan nan. Kaga su mata in aka ce ana son sunan sai sun fi so su yi alfahari. Sai manzon Allah sai ya ce to, sai manzon Allah sai ya ɗauko zobe, sai ya ɗauko zobe, sai ya ce to ki riƙe wannan zoben ki ɓoye, in na yi tambaya, in kin yi tambaya zan yi magana, ki ɓoye zoben nan don Allah kar ki nuna ma kowa. Ta ce ba komai. A wani ruwaya suka ce dabino ne mai kyau irin ruɓa ɗin nan ya bayar. A wani ruwaya suka ce dirhami ne ya bata. Na yi ne don saboda masu kawo labari in sun kawo ku ji duk kun na ba ku ruwaya. To in zobe, in dirhami, in dabino ne, duk ku kaddara. Aka zo sai manzon Allah ya tafi wannan bayan wannan ɗaki bayan sallar la'asar, ya je ita ma sai ya shiga ɗakin, sai ya ce mata ke ma ga wannan zobe mai kyau nan na baki ke kaɗai, ki ɓoye karki yadda kowa ya gani. Sai ta ɓoye zoben. Ya je wannan ɗakin ya gaishe ta ita ma, ya ce ga wannan zobe na baki, kada ki nuna ma kowa, ki ɓoye zoben. Ya je wancan ɗaki ya bayar, duka ɗakunan ya ba su zoben. To da aka zo aka yi geto aka haɗu a majalisa, ƙasan mata, sai ta ce zan maka tambaya. Ya ce tambaye ni. A cikin matan nan kaf wa ka fi so? Sai ce wanda na bata zobe. Kaga manzon Allah ya iya ɗabi'a mai kyau, duka ai ya ba su zobe, kowa za ta ji kanta haka. Haka ake zama da mutane, akwai hikima. Yanzu da bai ba su zobe ba za su ji wani iri, amma ana so a koya muku manzon Allah shi ya iya zama da matarsa yadda ake zama da adalci. Kuma matan nan da kake ganin su, matanka huɗu ko wallahi, ko matanka ko biyu ko wallahi, duk ko duk safe an rantse da Allah kowane wata zaka saya ma matanka su powers, ka jibge musu, ka ɗauko musu abinci, ka yanka mata rago a wannan gidan, ka bata kuɗin kashewa. In dai mace ne bai sha mata kai ba, wata rana ta ce maka wallahi kai mugu ne, wato kai baka adalci, a zalimi ne. Ba abin da za ka yi ma kai ma mace kai ka burge ta, babu. Ba haka ku mata, manzon Allah ya ce yadda suke takwarkware ɗin nan, kowaye haƙarƙarin mutum ɗin nan da aka cire haƙarƙarin, ai da wannan haƙarƙarin ake ganewa idan mutum mata maza ne, idan mutum mata maza ne, yana da gaban namiji, yana da gaban na mace. Idan ana so a gane In ana so a gane wani fanni za a aje shi, Sayyidina Ali ya ce a irga hawazan shi. In an irga, in an ga hawazan bai cika ba na wannan gefen hagu ɗin nan, to shine an balli na mace kenan, shi sai a bar shi a fannin mata. Idan yana hawazan shi kuma yana cike daidai, sai a bar shi a fannin maza. Kun gane? Haka ake ganewa. To da wannan ne mace yadda ka ga haƙarƙarin ƙashin haƙarƙari a lankwashe, kowane mace wallahi ko tana da furfura bai sha mata kai ba, ta kwamda maka wani abu ka ji kaman kai kuka. Ita mace. Shi yasa kuke ganin galibi mafi yawa mata masu 'ya'ya mata ɗin nan, 'ya'yansu idan suka saba ma mazajensu, madadin in ta dawo ta ba ma maman labari, madadin ta ce mijinkin nan na san ba zai yi haka ba, sai ta ce bar shi, matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Sai ta goyi bayan yarta, ki zauna, ba inda zaki matsa ki je. Idan baban na da rai ba zai yadda ba, saboda uba shi baya yadda da wannan, baya tolerate irin wannan. Kun gane ko? Ba zai taba yadda ba. Shi yasa a dokan musulunci, a shari'a, an yadda miji ya ba miji ne, uba shine zai iya ce ma ɗansa ya saki mata, amma ba a yadda uwa. To ai kaga mun tabo.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Sadakallahu lazim kawai.